Na Kamaluddin Badamasi Uba. Muna hada-hadar siye da sayarwa na wayoyi da kuma abin da ya shafi abubuwan sadarwa. Sunan kamfanin Kamatech Gadgets da ke a nan Banex Plaza, Wuse 2 a garin Abuja.
Za mu so mu ji tarihi, takaitaccen tarihin da ma yanda aka kafa wannan sana'a.
To, ni dai an haife ni a garin Jogana a ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano. Na yi karatun firamare da sakandare a Kano. Sai na je Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo na yi digiri na na farko. Bayan na kammala, na zo Bayero University da ke Kano na yi masters. Bayan na kammala, yanzu dai haka ina PhD a Nasarawa State University, Keffi. To amma kafin nan ana haɗa kasuwanci ne da sana'a. Ana karatu kuma ana kasuwanci. To farko dai na fara da wasu sana'o'i ƙananu, a hankali kuma ana yi ana transition, ana shiga wasu harkokin na daban. Aka koma harkar kafafen sadarwa, aka yi harkar mota, aka yi harkar provision, ake harkar filaye da gidaje, har dai Allah ya kawo mu wurin da muke yanzu.
Aƙalla adadin mutane nawa ne suke a ƙarƙashin kamfanin?
To, ina da shago a nan Abuja, sannan ina da shaguna a kasuwar Farm Center da ke Kano. To, aƙalla dai ina tunanin kamo Kano, kamo Abuja za a iya samun ma'aikata kamar guda 40 zuwa 50 wanda suke ci suke sha a ƙarƙashin wannan kamfani.
Wane irin abu ne ke kawo muku cikas a wannan kasuwanci?
To, abubuwan da suke kawo cikas na farko akwai abin da ake cewa policy na gwamnati. Bi ma'ana kamar kayan nan tun da ba a gida Najeriya ake haɗa su ba, kaya ne wanda muke siyo su a waje. Idan mun za mu ci waɗannan kaya, ba za mu yi amfani da kuɗinmu na gida ba mu siyo, sai mun canza zuwa wani currency. To kuma daga kamar shekara 5 zuwa 6 baya an kasa samun takaitaccen farashin canji, bi ma'ana dala. To kana iya ka je ka siyo kaya lokacin da dala ta tashi, sai bayan ka kawo kaya sun zo maka, dala kuma ta sauka. To sai ka yi asara ka sai da kayan nan ko ka mai da kuɗi ka siyar. Kana gama siyarwa sai kaya su ƙara, sai dala ta ƙara ɗagawa. So wannan yana ɗaya daga cikin barazana da muke fuskanta ƙwarai da gaske.
Ina mafita?
To mafita, ni da ke da duk masu sauraro ba za mu iya controlling farashin canji ba ko dala don baya hannunmu. Dole dai gwamnati ita za ta shigo ciki ta yi stabilizing farashi, ta daidaita, sannan mu 'yan kasuwa mu dawo mu ci gaba da harkokinmu yadda muka saba yi.
Iya nan Abuja kuke mu'amala da kwastomomi?
To, kusan gaskiya muna da kwastomomi ko'ina, tunda wani kwastoman shi ta kafafen sadarwa zai yi maka magana, wani kuma zai so ya zo ƙafa da ƙafa sannan ya sai kaya. So duk dai inda mutum yake son kaya, in dai ya cika sharaɗan cinikayya, to za mu iya tura masa kayansa. Ba iya ƙasan nan ba, duk inda yake so.
Wane shawara kake da shi ga matasa masu tasowa da ma al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin?
To shawarar da zan ba wa matasa ɗaya ce gaskiya zuwa biyu. Na farko, shi matashi sai ya yi haƙuri, ya san cewar ita rayuwa sai an fara daga wani mataki ake farawa. Ba zai yiwu ka fara kasuwanci yau ka zama Alhaji wane yau ba. Dole sai ka yi haƙuri. Ka je daga matakin farko, ka je na biyu, ka je na uku har Allah ya kai ka inda kake so. To kuma bayan ka yi haƙuri sai ka zama mai gaskiya. Ita gaskiya za ta kai ka wurin da baka taɓa tunani ba. To a taƙaice dai ina ganin in Matasa za su yi amfani da waɗannan abubuwan, to insha Allahu mutum zai ga ci gaba ƙwarai da gaske.
Ko kana da wani kira ga mahukunta?
Na ce game da yanayin canji, muna fuskantar ƙalubale. In akwai yadda za a yi a taimaka a yi stabilizing canjin nan. Da muna yin canjin dala a naira 360 muna siyo kaya. To yanzu yau an wayi gari dala ana magana 1,600 da wani abu. To ko nawa muke da shi, in kana da naira miliyan 1 jarinka, to wannan sayan kaya da kake yi kullum dala tana ƙaruwa, automatically kuɗinka ya dawo kamar bai fi 250,000 ba. Ina za ka samo kuɗi kai covering wannan sayayyar da ka saba yi? To za ki ga cewar in kika shiga kasuwanni, za ki ga wasu shagunansu sun rame automatically, ba wai don asara suka yi ba, a'a, akwai kayan kuma darajar kayan ta kai darajar kuɗin da suke da shi shekara 5 baya, amma adadin kayan sun ninka, sun ninka ninkin ba ninkin da ba za su iya yin maintaining wannan sayayyar da suka saba yi shekaru da yawa a baya ba. Kaya ƙananu muna da matsakaita, muna da manya. Duk ajin da mutum ya zo, misali muna da iPhone. iPhone tun daga matakin ta 85,000 har zuwa ta ƙarshe, wato 16 Pro Max. A Samsung muna da ƙananu tun daga irin su S8 har matakin S25 Ultra a wannan ɓangaren. Sannan a ɓangaren Fold muna da tun daga Fold 2, Fold 3 har Fold 6. Sannan a ɓangaren wayoyi Android haka kuma irin su Infinix, Tecno, Redmi, Samsung ɗin da kuma Itel, su keypad, Nokia, duka muna da su. Sannan bugu da ƙari kuma muna sai da computers, sannan muna sai da kuma kamar speaku da kuma games haka kamar su PS da kuma speaku haka irin JBL haka da kuma iPads dai da duk dai abin da ya danganci kafafen sadarwa. Sannan baya ga haka akwai kayan gyara da muke siyarwa, kamar in mutum wayarsa bayan ka siya ta samu matsala, ko kuma wata ko ba a wurin mu ka siya ba, screen ya fashe ko batirinka ya lalace, still muna irin wannan, muna providing waɗannan services ɗin. Sannan kuma kamar agoguna irin na zamani haka, su iWatch, su Samsung Watch, su Huawei Watch, duk muna sai da su. Kuma farashin mu insha Allahu ba za mu ce is the best ba, amma in Allah ya yarda mun san yana ɗaya daga cikin kyawawan farashishshika da mutum zai iya samu.
Ga wanda ya kalli shirin yana so.
A reshinanmu da ke Kano ko Abuja. A Abuja muna da reshe a Old Banex Plaza, shop GC 21 and 22, Kamatech Gadgets. Sannan a Kano muna da branches da dama a Farm Center. Na farko akwai a Ɗan Sileka, akwai a Madina Plaza. A Ɗan Sileka shago mai namba 3A, 4A, 5A. A Madina Plaza shago mai namba L1, L2. Don Allah ya yarda ana iya samun mu ƙafa da ƙafa kenan. A kafafen sada zumunta kuma ana iya samun mu a Twitter, Instagram, TikTok, Facebook da ma WhatsApp. Sunan kamfanin shine Kamatech Gadgets. Ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 090 80 80 82 82 ko kuma 080 39 17 0593. To jama'a, mun gode.